To sannan tambaya ta biyu ce, mutum ne yake yin limanci sai ya rafkanwa, mamu suka yi subhanallah, ya yi shiru ya kasa gane rafkanwar da ya yi, kawai sai ya tambayi mamu cewa me muka yi, duk kuma a cikin sallar ce. Sai aka faɗa masa cewa kaza ne ba mu yi ba. To ya matsayin wannan sallar? E, babu laifi idan ya haka, domin maganar da ya yi don maslahar sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah raka'a biyu, ya yi sallama, sai ya juyo ya kalli sahabbai, sai Dhul Yadaini ya ce: "A kusiratis salatu am nasita ya Rasulallah? An rage sallah ne ko ka manta ne ya Rasulallah?" Sai ya ce: "Wa ma zaka?" Ya ce: "Sallaita raka'atayn." Ya ce: "Menene?" Ya ce: "Raka'a biyu kai." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A haqqun ma qala Dhul Yadaini? Abinda Dhul Yadaini ya faɗa gaskiya ne?" Sahabbai suka ce gaskiya ne. Sai ya juya ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya sujada ba'da salam. To kaga an samu magana daga mamu da kuma daga liman. To amma da yake dan maslahar sallah ne, sallar bata ɓaci ba. To irin wannan takan faru, liman ya rikice, wai me ya faru ne, ya kasa, an yi subhanallah ya rikice bai sani ba, ya rikice, wannan yana faruwa. To in ya faru irin wannan, babu laifi ya ce me ya faru ne, in aka gaya masa sai aka yi raka'a biyar sallar ra'asar. Wai duk masallatan ba wanda ya gano cewa raka'a biyar aka yi? Kai ma kai raka'a biyar? To wannan garib abu ne bako, a ce a yi sallah ga baki ɗaya an yi raka'a biyar, masallatan ba wanda ya gane cewa raka'a biyar aka yi. To amma yanayin ne. Ba wanda ya gane. To kuma to har an watse, to bayan idan har an watse, in har an watse dole sai dai a sake sallah, tunda abin nan abin da ya danganci rukuni kamar wannan a ƙara raka'a, har an watse an bar wajen, to sallah za a sake. Babu zancen a ce za a zo a yi a dawo a yi sujudu sahawi akan cewa an yi ƙari. Bal abin da ya wajaba a yi shine a sake sallar. Babu zancen damar a ce na'am, sai a sanar da su, wanda duk ya san cewa na kusa da shi ya yi sallah tare da shi sai ya sanar da shi. Wannan wajibi ne, yana daga cikin wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.